Mu na electronic da Hausa, yau za mu ɗauki wayannan abubuwan. Wasu daga cikin abubuwan nan zan yi ne don wasu ba da lokacin da zan musu bayani, don kuma ya muku amfani. Wasu naku ne, wasu kuma zan yi saboda wasu su amfana da shi ta hanyar YouTube. Na farko za mu yi magana akan TEC, ma'anansa thermoelectric cooler, thermoelectric cooler. Thermoelectric cooler za mu yi magana a kansa. Na biyu, lissafin cajin power bank. Na uku, lissafin resistor LED. Na huɗu, thermometer. Na biyar, yadda ake gane ƙarfin power bank. Na shida, PWM speed motor. Ina so in kawo mu yi amfani da shi. Ina gaggawa, ban yi amfani da power supply ba. Kwanaki na faɗa muku menene power supply, abinda idan za ka yi amfani a matsayinka na mai gyara ko injiniya ko mai amfani da kayan wuta kala-kala, idan kana da shi za ka ɗauki wuta ya shiga ta wajen nan input. Gashi nan zan sa DC ko ta nan ko ta nan. Ni ina amfani da nan 6 to 70 volt, 6 to 70 volt. Zan iya sa masa voltage na DC daga voltage 6 har zuwa voltage 70. Zan sa masa wannan kan guda biyu, baki da fari. Sannan sai ta nan ya zo ya cire min duk voltage ɗin da nake so. 3 volt nake so, 4 ne, 5 ne, 8 ne, 20 ne, 50 ne, 30 ne. Zan yi ta murɗawa a nan. Muna amfani da shi. Yau ban yi amfani da shi ba, na yi gaggawa har abin da za mu yi wannan na je na kona. Don haka yanzu za mu sa da farko kafin mu fara wannan. Saboda board ɗin ya riga ya lalace, batir ɗin na faɗa muku kwanaki, idan ka yi zooming nashi za ga cewa gashi fuskan ya kawo min menene set 12 volt, 12.11 volt. Amp kuma fa ya nuna mun 4.000 amp. Yanzu abin da na seta zai bani voltage 12 da menene amp 4, voltage 12 da amp 4 abin da na seta. Batir ɗin nan kuma yana da wajen voltage 54, amma yanzu na rage na mayar da shi voltage 14 da menene a voltage 12 da amp 4, saboda zan yi amfani da wannan. Gashi abin ina so a ƙarshen term ɗin nan in muka zo exam na gaba, kamar yadda kwanaki muka ba da aiki kowa ya je wannan, ko 'yan class 7 suka yi wannan na wuta. Yanzu ma akwai wasu abubuwa da zan bayar zu in na gama takardan nan da nake so na yi na wannan zan bayar. Sannan wannan za a haɗa abubuwa da yawa shi ma da shi. Za ka iya caji da shi, za ka iya kunna wuta da shi, za ka iya haɗa fanka da shi, ko kuma air cooler, irin wanda fankan da ake zuba ruwa ya sanyi, ko kuma ka haɗa AC ko ka haɗa firiji, abubuwa da yawa. Asali ana cire shi a cikin irin firiji na cikin mota ko kuma irin ƙananan firiji na AC da bature yake yi. Diode ne a ciki a jere. Na fasa ne saboda na riga na ƙona. Yanzu ina gaggawa kafin zuwan yi wannan na lalata, shine na fasa shi gaba ɗaya kawai na buɗe don ka kalli cikinsa. Ya riga ya ƙone, na riga na ɓata. Shine menene TEC ɗin, thermoelectric cooler. Duk lokacin da ka sa masa wuta, yanzu a nan 12 volt, ka sa ja a nan, ka sa baki a nan, 12 volt ya ɗauki wannan, sai ka ga nan wajen zai yi sanyi. Da za mu ɗaura wani abu a kan nan ko mu ɗaura ruwa, nan da minti 10 sai ka ga ya yi sanyi har zai yi kankara.
Kawai daga zaran mun sa yanzu batir ɗin nan a nan, kawai muka bari nan wajen, yanzu muka ɗaura masa wani abu, zai yi kankara nan da minti 15. Nan kuma fa bayan yanzu in muka ɗaura wani abu, nan da minti 30 zai fara tafasa. Gefensa ɗaya sanyi, gefensa ɗaya tafashashe. In ka je banki ko wani waje ko a asibiti, za ka ga wani abu an ajiye kamar firiji, air dispenser. Ana in ka danna gefe ɗaya zai baka ruwan sanyi, in ka danna gefe ɗaya zai baka ruwan zafi, duka a ciki. Duk yawanci da irin wayannan abubuwan ake yi a ciki. To wancan abin akwai tsada, don haka mu za mu zo mu yi namu na gargajiya a nan. Duk lokacin da na kawo, na zo na baka, zan barka ka je ka haɗa kan naka ka kawo mu gwada a wuta mu gani. Duk lokacin da ka sa masa wuta, nan zai yi sanyi, nan zai yi zafi. In ka ga dama za ka iya haɗa heater da shi ko firiji ko air condition ko ma me, gwargwado abu dai, gwargwadon da ba zai fi karfinka ba, zai zama ƙarami. In firiji ne ya zama firiji ɗan ƙarami, in AC ne AC ɗan ƙarami. Duk lokacin da muka sa mar wuta, nan zai yi sanyi. Shine hikiman da ake nan, sai a sa masa inda kake son ruwan sanyi, nan kuma ruwan zafi, sai ka ga dukkan su biyu suna aiki. In ka zo ka danna nan wajen, sai ka ga ruwan sanyi. Abin da nake amfani da shi, za ku ga yanzu in na danna ruwa yana fita. To zan iya sa wannan, sai ya zama nan gefen na sa abin nan ɗin ruwan zafi, nan na sa ruwan sanyi. Duk lokacin da na danna gefen nan sai ya bar ruwan sanyi, in na danna gefen nan sai ya bar ruwan zafi, matukar dai na sa mar batir a nan yana aiki 12 volt. To yanzu da za mu zo mu yi sa aikace, ina gaggawa na zo na manta na sa masa amp ɗin da ya fi karfinsa. Shine dama ka'idan kayan wuta, bature zai ce voltage kaza, amp kaza, kar ya wuce. Ni ina gaggawa, maimakon sa power supply ban sa ba, sai na je na ɗaura masa amp ɗin da ya fi karfinsa, ya ƙone. Yanzu ya zama asara. Yanzu in na sa ba zai aikin da ake so ba, sai dai ma ya yi wani abu daban wanda ko ba a sa shi ba, ko ya dinga yin zafi ba tare da sanyi ba. Ko da yake wannan asali ma na riga na fasa shi, ba zai yi ba. Na riga na fasa don ku ga cikin diode ne a jere. Wannan shine tape. Za mu zo mu ba wasu insha Allah a time na gaba wanda za zo su yi project a kai. Ga ɗayan wanda da ya fara lalacewa na cire, da ya fara lalacewa bai gama konewa ba na cire. Ko yanzu muka sa, za mu ga dan dama dama zai nuna ɗan alama ɗan kaɗan. Ta ya za mu gane ya yi sanyi ko ya yi zafi yanzu kai kana gefe? Shine yanzu ga wani abu da ake kiransa da suna thermometer. Thermometer wanda ake amfani da shi ko a asibiti in ka je yanzu ana so a gane cewa kana da zazzaɓi ko baka da zazzaɓi, lafiyanka ko ba lafiya ba, ko a lokacin corona akwai wanda za a riƙe haka a seta goshin mutum a danna. Irin wannan ne, wannan mai igiya ne, wancan kuma na goshi. Wannan igiya za ka sa, wancan kuma za ka nuna mutum. Duk lokacin da aka zo aka sa yanzu, me wannan ya nuna mana? 35.5, 35.5 Celsius. Akwai abin da ake cewa Celsius degree. Celsius degree za a ce ma ma'aunin zafi. Yau zafin Maiduguri ya kai 38 Celsius degree, yau ya kai 37, yau ya kai 35, yau ya kai 40. Duk lokacin da ya je 40, za ka ga kowa zai rasa ina zai sa kansa, zafi ya yi yawa, tsananin zafi. In ya wuce 40, in kai wasa wani ma zai iya shiga wani yanayi. In kana yawo ko a lokacin azumi, za ka iya zuwa ma ka je ka mutu. Yawanci za ka ga yanzu gashi yanayin duniya a nawa yake Celsius da yanzu muke nan, za ka ga ba mu fita rana ba, ba mu je wani waje ba, 35. To duk lokacin da ya je 38, za ka ga zafi zai tsanani. In ya je 38 point, 39, 40, in ya wuce 40, to za ka ga kowa zai fara surutu, zafi ya yi yawa, ana zafi, ana wannan. Yanzu 35 za ka ga normal, ba mu da zafi sosai. Haka jikin mutum shi ma yanzu, haka jikin mutum in ka je asibiti ana so a gane cewa kana da zazzaɓi ko baka da zazzaɓi, lafiyanka ko ba lafiyanka ba, za a ɗaura hannu a goshinka ko a wani abu. In likita ne kawai zai ɗauko thermometer, za a iya sawa a bakinka, a sa a bakin mutum, a harshensa ko ƙarƙashin harshe, sai a kalla. In ya ba da 35, 36 haka, za ce ba matsala. Amma in kaga ya je 38, 39, to za a yi ma allura ko a baka magani, za a ce kana fama da zazzaɓi. Balle in ya je 40 ko wani abu, jikinka in a asibiti ne za a ce a dinga jika ko tsumma ko wani abu a dinga ɗaura jikin mutum, ko kuma a ɗauki wannan a sa hamatanka nan, sensor ne.
In an sa a ƙarƙashin hamatanka, zafin da zai ɗin za a gane cewa zafin jikinka nawa ne. Duk inda ya kamata dai a sa a gane, wannan shine mai thermometer. In ina so in gwada zafin ruwa, ruwan nan yaya yanayinsa yake, sai in kawo wannan sa a cikin ruwan. In na ga cewa ya kai 40, 40 da wani abu, daga ya kai 40 za a ce ruwan nan akwai ɗumi. In ya kai irin 50, 50 da wani abu, za a ce ruwan akwai zafi. In ya kai 100 kuma fa, ruwan ya fara tafasa. Duk lokacin da ka sa wannan kaga ya kai 100, to ruwan ya fara tafasa. Sannan zai dinga sauka ta ƙasa kuma, 34 ɗin nan zai zama 33, 32, 31, 25. In ya zo ya zama za ka ga kamar har 0, 0 degree, to duk abin da yake wajen zai daskare. A haka ne firiji yake, ruwa yake daskarewa a firiji. Yanzu in ka je ka sa a firiji, za ka ga yana sauka har zai zo 0. In ya zo 0, duk abin da yake cikin firijin zai fara daskarewa, sai ya zama minus 1, minus 2, minus 3. Sanyin zai dinga over, minus ko nawa ne yanzu zai fara over. Akwai garuruwan da in ka je haka kawai za ka ga dusan kankara yana sauka, za a ce digiri nasu na sanyi ya je minus kaza. Za ka ga a sama kankara yana sauka. In ya hau sama fa zafi, in ya sauka, duk lokacin da ka ga yanayin Celsius na duniya ya kai 100, to duk abin da yake wajen zai fara mai tafasa. In ya kai kuma 0, duk abin da yake wajen zai yi kankara. Don haka ana so yawanci ko jikin mutum ne kar ya wuce 35 zuwa 36. In ya kai 38 da wasu point ko da tara ko wani abu, to jikinka ba lafiya ba, akwai wani yanayi. Ko dai ka yi wani aiki ne na ƙarfi, ko dai ka shiga wani waje mai zafi. In aka ce lafiyanka kalau ne, jikinka har ya je 39, 40, to za a je a yi ma allura ko a yi ma magani, domin jikin mutum in ya kai wannan yanayin ba lafiyanka kalau ba. In za ka je ko makaranta ko wani waje a lokacin corona aka sa maka, aka ga cewa ya kai 39, 40, za a ce koma gefe. Ba wai ana nufin kana da koronan ba ne, jikinka tun da ya zafi haka, kai ɗin nan ba lafiya kake ba, koma gefe ka tsaya. Sai an gwada ka an tabbatar cewa lafiyanka, ko ba yadda za a yi ka zama lafiya in ya kai 30 da nawa, da tara ko 40. Yana da kyau ya tsaya 35, 36 ko wani abu. Wani ya ɗauko mana ruwa a randa, ruwa mai sanyi. Idan ka ɗebo ruwa yanzu in ka sa, yanzu muka ce yana 34, idan muka ɗebo ruwa mai sanyi muka sa, za ka ga gwargwadon sanyin ruwan, za ka ga zai dinga sauka. Wannan shine thermometer. Akwai na irin wanda za ka haska haka. Karatunmu na gaba ko lokacin da muka yi takarda in muna nuna instrument, abubuwan aune-aune, za mu kawo sa. Wannan yanzu karatunsa ne ya dawo. Duk lokacin da muke so mu gane ruwan nan ya sanyinsa yake, kawai za mu kawo. Yanzu ya ce mana me yanayin temperature, 30 da nawa, 34 da point 4. Sai in sa wannan sensor. Sensor shi ma za mu zo mu yi karatunsa da hankali. Menene sensor? Za ku ga yana ji yana ragewa. Ya ce mun 20 nawa, 26, 27, zai dinga ragewa. Duk lokacin da ruwa in ya kai wajejen yanayin su 20, in dai ka ɗauki ruwa sanyinsa kamar wajejen su 20, za a ce ma to ka sha ba matsala. In ya sauka ƙasa da 20, ruwan da ya kai digirin shi bai wuce irin su 15 ba, su 10 ba, idan ka sha wannan ruwan zai kawo maka ko mura ko wani zazzaɓi ko kuma zai toshe ma murya, abubuwa da yawa. Don haka ba a so ka sha ruwa mai sanyi sosai. In ya kai kamar 20, yanzu wannan da zai ƙara sauka ya kai kamar 20, sanyinsa zai karu. In ya je ƙasa da 20, irin su 10, to ka za a ce kar ka sha ruwan nan. Za ka sha ɗin, amma kuma zai iya kawo maka mura ko wasu abubuwa. Jikin mutum baya son ruwa mai sanyi gaba ɗaya. Ba a son ruwa mai sanyi gaba ɗaya. Yanzu gashi ya zama 20 da wani abu. Yanzu kuma da zan kawo wani abu kuma ko wuta, bari mu gwada da wuta.
Ya da baka taɓa mu ka samu a
Ka dawo dai gobe mu gani abin da zan yi sai in faɗa maka. Yanzu ba lokaci, gobe sai ka dawo ka same ni kamar daren nan. Yanzu nan ina abin nan karatu.
Yanzu gashi da muka sa ruwa ya nuna me 40 a 20 da wani abu. Yanzu da muka cire, temperature duniya akwai ambient a temperature. Yanzu gashi nan in na sa masa wuta za ku ga zai dinga karuwa. Za ku ga har ya je nawa? 70 da wani abu, har ya yi over. Yanzu da na sa gashi zai fara sauka da hankali da har 100 zai je. In ya je 100, duk abin da yake zai fara tafasa. Yanzu da ya je 100, 100 da wani abu, har ya nuna min minus, ya fara wannan. To wannan shine menene? Thermometer. Me ya kawo mu wannan magana? Dan in nuna maka cewa abin yana yin sanyi. Yanzu gashi nan, nan wajen, waje mai rubutun nan shine inda yake sanyi, nan wajen kuma wajen zafi. To yanzu temperature mu na nan inda muke ya nuna min 30 da nawa? 36. Yanzu sai mu ɗaura a waje mai sanyi mu gwada. Kasan yana zafi, na ce gefe ɗaya zafi, gefe ɗaya sanyi. Na kasan ba za ka iya rikewa ba saboda me? Zafin da yake a take zai iya ƙona ka. Na saman fa shi kuma sanyi yake yi. Zan yi kawai ɗan kaɗan ka fahimci yadda abin nan ɗin yake kafin mu zo mu kawo mai kyau mu yi aiki da shi. Gashi ya fara, har ya fara sanyi. Za ku ga ina ɗaurawa, na ƙasan ba zai bar ni in yi wannan ba, zai dinga sauka 33, 32, 31. Abin ya lalace, baya sanyi sosai. Na ce ya ƙone, amma aikinsa har yanzu bai gama ƙonewa gaba ɗaya ba. In ba don ƙone wanda ya bai, yanzu za ka ga zai sauka har ya je zero. Nan wajen bai isa in riƙe ba, har zai fara kankara. Ku duba zafin nan wajen kuma cikin lokaci kaɗan ɗin nan da na sa. Yanzu gashi zafin har 40 da wani abu, 50 da wani abu, 60 da wani abu, saboda zafin da nan wajen yake da shi, duk da abin ya ƙone. Wannan shine a taƙaice. Duk lokacin da na kawo na ba duk wanda zan bawa, za mu kashe power supply, aikinsa ya kare. Wannan shine menene? Thermo electric cooler. Za mu zo mu yi amfani da shi ta wajen abubuwan da muka faɗa, ko mu haɗa fanka ko mu haɗa AC. Sannan abu na gaba, in muna so mu yi wuta, kwanaki mun nuna ma yadda za a cire wuta a jikin kayan marmari. Wannan ma za ka iya cajin waya ko ka cire wuta. Za mu zo mu sa, idan hannunka ko jikinka akwai zafi, za ka zo ka ɗaura duk inda ka samu zafi, ko na jikinka ko na rana. In nan wajen ka sa masa yayi zafi, nan wajen kuma ka samu wani abu mai sanyi ka aje shi, ko kankara ne ko randa ne, wani abu dai mai sanyi, ko da kan wani aluminium da yake yana riƙe sanyi. Dama duk abun wuta za ku ga ana yi da dalma. Yanzu za ku ga wannan gashi nan BMS ɗin nan, za ka ga an sa dalma saboda zai riƙe zafi da wuri kuma zai sake haka sanyi ma in ya zo. To za ka samu wani abu mai sanyi sai ka sa a nan wajen, ko wanda zai riƙe sanyi, nan kuma sai ka sa masa zafi, ko wuta za ka iya kunna masa, ko hannunka za ka ɗaura, in ya ji ɗumi nan wajen wuta zai fita, wanda zai kunna maka LED ko kai cajin waya. Amma kafin kai cajin waya sai ka yi amfani da menene? Booster, boost converter da kwanaki muka faɗa. Akwai ƙanana da nan gaba zan kawo. Lokacin da na siyo mai kyau ɗin za mu zo mu ga aikinsa gaba ɗaya. Wannan na yi ne saboda wasu wanda za su yi amfani da shi sosai, saboda kai in ba baka za a yi ba, ba za ka iya sayen shi haka ba. Yanzu mun ɗauki abu biyu kenan. Na nan fa na ce lissafin cajin power bank. Power bank ɗin da ran nan muka faɗa, mun zo mun nuna maka wannan, gashi mun riga mun gama aikin. Wanda muka zo muka haɗa gashi nan, muce parallel guda nawa? Guda 15. Batira 15. A karatunmu na ce kowanne ko menene? 1 amp. Yanzu mun samu amp 15. Mun samu amp 15.
Na nuna muku taya, ko da yake yau ne za mu faɗa. Ran nan na ce zan cire kan abin nan ɗin, yanzu gashi nan na sa ƙaramin kai ƙarami. Za ka ga nan wajen ana kiransa USB haka wanda muka sani USB. Nan fa micro USB. Shi micro ɗin in kana so kai caji, wuta ta wajen zai shiga. Kana so kai caji, sai ya fara nuna ma wani jan wuta, gashi nan. Wannan jan da yake kunna mai nuna yana yin caji. Lokacin da jan ya tsaya cak baya tafiya, ya yi full kenan. To in kana so kai kuma kai cajin wayanka fa, sai ka cire ka sa kai babba ɗin a nan. Nan kuma sai mu sa a wayan mu, shi kuma zai fara bamu me? Zai fara bamu caji. Gashi nan, yanzu muka gama za mu ba mai shi ya fara wannan. Gashi yana yin caji. To ta ya za ka gane cewa yanzu na ce 15,000 ne nan, to so nawa zai yi min cajin waya na? Wani zai ce so nawa, ai wannan tun da babba ne zai yi so kaza, zai yi so kaza. Ba da kai ake yi ba, akwai lissafinsa. Sai an faɗa ma, sai ka koye shi. Muka ce lissafin cajin power bank. Yanzu na ce power bank ɗin nan milliamp 15,000, milliamp 15,000. 15,000 milliamp. Idan ka juya zuwa amp fa, yana daidai da 15 amp, amp 15. To amp 15 ɗin nan so nawa zai yi min cajin wayana? Ni wayana ɗin nan batir nashi 4000 ne, 4,000 ne, milliamp 4,000. Yanzu wani zai ce 4,000 huɗu so uku 12,000, to zai maka caji so uku, sannan zai yi da rabi. In ka faɗi wannan kayi maganan da kayi karya ko ka faɗa ba daidai ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Dan haka milliamp 15 yanzu ya za ka yi? Sai a zo a ce ma milliamp, muka ce milliamp 15,000, sai mu ce, sai mu yi times 0.80, sai mu ce over ko mu ce divide by, sai mu ce na waɗannan nawa na ce milliamp 4,000, sai in ce menene 4,000. Duk abin da ya bani shine yadda power bank ɗin zai caji. Me ake nufi da haka? Yanzu zan ce milliamp, ko siya za ka yi, wata ran za ka siya ka je ka yi ta zagin bature ko a ce an maka kaza, ashe saboda kai ne jahilcinka ne yasa ka je kai wannan. An ce maka milliamp nawa? 15,000. Yanzu zan ce 15,000, sai in ce times 0.80, sai in ce times 0.80, sai in ce over menene batir ɗina 4,000, 4000. Zai min cajin wayan nan so uku. Power bank ɗin nan na full zai min cajin wayan nan, gashi nan na nuna yusawi equal to 3, so uku. In na yi full ɗin power bank ɗin nan zai yi min cajin waya na, ba ruwana da wuta. In yi wannan in mayar da shi zero, in ƙara yi so uku, zai min aiki. In ba lissafin nan kai ba, ba za ka taɓa samun abin nan ɗin daidai ba. Kowane irin power bank ka saya, haka za ka yi lissafi, sannan sai ya cire ma so nawa zai baka wuta. Yanzu wannan waya na zai ban so uku, wani wayan so huɗu, wani wayan so biyar, wani wayan so biyu, wani wayan ma ba mamaki a samu mai so ɗaya, gwargwadon batir ɗin, duk da ban taɓa gani ba. Sai ka buga, haka za ka buga. Yanzu wannan ko ba zai maka amfani ba, a gaba zai maka amfani. Yanzu mun yi magana akan wannan da wannan da kuma wannan. Sai me? Lissafin resistor LED. Lissafin resistor LED, me yasa shi ma na kawo sa? Yawa wannan ma 10,000, shi ma haka za a yi lissafi. Duk mun yi, yanzu za mu ba me shi ko za mu ba wani aka tashi ya kai masa. Kwanaki na faɗa muku, yanzu nan gaba kafin nan da time mai zuwa za mu fara ɗan ƙananan abubuwa. Za mu fara ƙananan abubuwa kafin mu je ƙarshen wannan. Akwai kwanaki na faɗa muku yadda za ka yi reading ɗin resistor. In ka ga kala kaza ma'anansa kaza, kala kaza ma'anansa kaza, duk na faɗa ma. Ta ya za ka gane mai kilo 1, mai kilo 10, mai ohm kaza, duk na faɗa. Yanzu gashi na kawo, zan ba monitor in ya so na faɗa. Lokacin da za ka yi abin ba dole ba ne, ba sai ka je babban layi ko wani waje ba. Kwanaki ana ta wannan, na ƙi na kula da ku saboda na fi so ka yi ta abubuwan. Akwai abin ma zan ce babu.
Babu, na ƙi na sayar. Me yasa? Kuma na san ba inda zaka je ka samu sai dai ko irin wayannan din. In na ba moniton ku resistor, shi abu ne mai araha, ba tare da ka je ka kashe kuɗi da yawa ba, naira 20 20. Wane abin nan ne, wane namba ne? Idan an faɗa akwai LED wanda gashi shi ma na kawo da yawa a cikin nan. Guda nawa? Gashi guda 1000. Duk aikin da za mu yi dai zai ishe mu. Naira 20 20 ne shi ma in na bayar. In ya so in ka zo ka ce min akwai abu kaza ne, zan maka bulala. Ka je ka gama da monitor, sai dai monitor ya zo ya faɗa mun. In ka zo ka ce kana neman abu kaza a wajena, zan maka bulala. Gashi nan LED naira 20. Ya za ka yi ka sa? Kamar yadda kwanaki muka faɗa, yanzu gashi nan power bank ɗin nan, ko da yake wannan 3 volt ne, shi ba matsala, amma ta nan yana cire mai 5 volt, 5 volt. Ni kuma ina so in kunna wannan LED ɗin da shi. Idan na ɗauki LED ɗin nan na sa waya a nan na ɗaura kan nan, zai iya konewa, saboda nan yana cire 5 volt, wannan kuma menene? Za ku ga ina so in sake abin nan ne don ya amfani wasu. Za ku ga nan wajen PN part number ne, abin da ya shafi kamfani. Nan fa IB, IB voltage da current ɗin. Akwai wani abin hikiman da ake yi wanda zai amfani dai wasu masu kallo, ko wanda zai kalla ko a YouTube ko wani abu, ko da kai ba zai amfane ka ba. Za ku ga an rubuta 1000 a 12,000, sai aka sa maka karan ɗauri, ma'ana to zuwa 14,000, 12 to 14,000, sai aka sa MCD. Me ma'anansa? Wannan LED ɗin da yake cikin nan zai baka haske, hasken garantin haskensa lokacin da ka sa masa voltage da current ɗin da ake buƙata. Current ɗin za a zo a faɗa ma, muka ce yawanci 20 milliamp ne in fari ne, baya wuce 20. To in ya samu current ɗin da yake so 20 ɗin, ka sa masa voltage nasa daidai, gashi a kasa wanda zai faɗa, zai baka. Akwai abin da ake auna kamar yadda muke cewa voltage amp kaza, shi ma akwai milli candela, milli candela, candela abin da ake auna hasken wuta da shi. Daga ka kalli wannan, inda ka yi karatun kayan wuta, za ka ce wannan LED ɗin haskensa kaza ne. Zai iya baka 12,000 zuwa 14,000 milli candela, wato hasken yadda zai nisa ya tafi, hasken wutan yadda zai nisa ya aska ma wajeje, yana iya baka 12,000 in current ɗin kaɗan ne, ko kuma volt ɗin bai kai uku ba. In volt ɗin ya kai uku, current ɗin da yawa, zai iya baka 14,000. A nan kuma an ce VF, forward voltage, voltage ɗin da ake so ka sa a nan kar ya wuce 3.0 ko kuma 2 3.2 volt, kar ya wuce voltage 3 ko kuma voltage 3.2, voltage 3 ko voltage 3.2. To ni kuma ina da wannan, ina so in kunna wuta a ɗaki na in yi karatu, tun da wannan wajen milliamp 15,000 zan daɗe ina amfani da shi. In dai zan kunna LED, karatu za ka yi ne ko gidanku duka za ka sa LED za ka yi. To amma in ka sa zai iya kona tun da 5 volt ne. Ya zan yi yanzu? Shine lissafin da nake so in faɗa ma. Sai mu dawo ta sama. Yanzu me za mu yi? Za mu ce wannan menene yake so? Muka ce ma 3 volts kawai, mu bar point 2 din 3 volt. Yanzu power bank namu yana da menene source namu, wutan da muke amfani, akwai 5 volt. Abin nan LED kuma fa, shi kuma mu ce 3 volt. Sai mu ce yaya za mu yi mu gane resistor da za mu nema mu sa? Sai in ce 5 minus 3 yusawi nawa? 2 ba? Biyar ka cire uku zai baka nawa? Biyu. Muna da 5 volt na power bank, muka ce minus 3, mu cire 3 na volt din zai bamu biyu. To biyu ɗin nan sai mu ce over current ɗin da wannan abin yake sha, milliamp. Ko kai bai amfane ka ba, zai amfani wasu. Milliamp nashi menene? Muka ce 20, abin nan 20 milliamp, 20 milliamp. Sai mu ce 0.02. Duk abin da ya bamu shi za mu nema mu sa na resistor. Yanzu ina so in ɗauko LED guda ɗaya a nan, in sa waya a nan wajen in kunna da shi. Idan ban sa resistor ba zai kona. Don haka me zan yi? Sai in yi lissafin nan, sai ya bar resistor da za mu sa. Sai in ɗauko calculator, sai in ce gashi nan ina da 5 volt na power bank, sai in ce minus 3 volt na LED, sai in ce over 0.02, zai ce min minus 14, minus 145.
Yi abin nan daidai ba. 5, sai in ce minus nawa? Minus 3 zai zama mai 2. 2 ɗin nan kuma fa, sai in ce over 0.02. Yawa, haka zan yi. Me ya nuna min a ƙasa? Me ya nuna min? Eh, ya nuna min 100. In na nuna yusawi miya, ya nuna min 100. Wannan 100 me yake nufi? In kana so sai ka je ka ce a bani resistor 100 ohm, a ban resistor mai ohm 100, 100 ohm. Sai a je wanda yake sayar da abu ya san kalan, in bai san kalan ba gashi ana rubuta a jiki, sai cire ɗaya baka. In ka san kalan kawai sai ka je ka nemi ohm 100. Menene ohm 100? An riga an faɗa ma, BB Roy of Great Britain has very good wife. Ka riga ka riƙe. Muka ce brown shine 1, muka ce black fa 0, sannan black 0. Idan ka zo ka samu brown, black, black, shikenan ka samu menene? 100 ohm. Kana zuwa kana sa, shikenan sai ka yi amfani da shi. Blade naka ba zai ƙone ba, sai ka yi ta amfani da shi. Zai baka menene? 100 ohm. Idan baka samu 100 ohm ba fa, za ka iya sa 110, 120 ko kuma 90 ko 80, duk za ka iya sawa in dai bai wuce 20 a tsakaninsu ba. Yadda ake lissafin resistor LED shi ma mun riga yanzu mun yi sa. Akwai wanda suke buƙatar irin wannan abin da yawa, shi yasa na haɗa. Za mu zo a cikin littafin mu duk za mu zo mu nuna. In ka samu littafin za ka zo ka yi yadda ake gane ƙarfin power bank. Shi wannan kuma sai ka yi me? Sai ka sayi shi ma dai abin da bai shafe ku ba. Akwai wanda suke bukatan yanzu power bank ina wannan 50,000 ne, 50,000, milliamp 50. An ce mun kuma nan wajen yana cire 2 amp, nan wajen yana cire 1 amp. Shin gaskiya ne? Sai in sa wannan USB tester. In na sa, gashi nan zai ce eh, gaskiya ne. Nawa yake cirewa? 5.13 volt. Eh, gaskiya ne, an ce power bank yana cire 5 volt. Eh, to amp fa ta ya zan gane? Yanzu bai fara aiki ba, ba zai nuna mun ba. Gashi nan kuma USB load ko kuma tester, sai in sa, sai in ce to shikenan, bari in gwada. Na kawo 2 amp, yanzu gashi ya nuna min 1.84 amp, 1.84 amp. Ya kamata ya nuna 2, amma ya ɗauki wasu abubuwa, akwai tolerance. Ya nuna min 1.824 amp, ma'ana amp 2 saura wasu ɗigo kaɗan. Gaskiya ne kenan, nan yana iya cire amp 2 ya min caji. Ga wutan da ya cire na voltage, ga kaza. In ina so in gane ƙarfin power bank nan da gaske 50,000 ɗin ne, sai in bari haka. Bayan na yi full sai in sa, sai in je in bar shi a nan saman. Gashi agogo yana irgawa, yana irgawa. Gashi nan a sama ya nuna min second 32. Zan bari nan da awa nawa zai kare power bank ɗin nan? Zai kare awa 3 ne, awa 4 ne, awa 5 ne, awa 10 ne? In ya kare, in na zo na duba number nan, zai nuna min cewa 49,000 ko 48 ko dubu kaza. Sai in gane cewa ashe wannan shine ƙarfin power bank ɗin. Don haka sai ka nemi wannan, sai ka nemi wannan, wanda duka mitoci ne wanda sai kana da kuɗi, sai kana yi da gaske ne zaka siye su. Na nuna ne saboda ba mamaki wataran wani wanda yana buƙatan irin wannan zai ce mana a ina zai samu, ko kuma yana so ya gane aikinsa ko wani abu. In ya kalla a YouTube, in bai san inda zai samu ba, sai ya kawo kuɗin shi mu basa, ko kuma mu kawo masa. Idan ka san aikinsa, wani yana so ya saya amma bai san ya zai yi amfani da shi ba, kawai za ka sa ka gane abin nan ɗin. Wannan kuma ba ina so in gane waya na ɗin nan, wai ya ƙarfin wutan da yake ja, amp nawa yake ja, ni ban sani ba. Kullum ina caji, amp nawa yake ja ban sani ba. Sai in kawo power bank in sa, sai in kawo menene? Waya, sai in sa a nan wajen. Sai in kawo waya na ɗin sai in sa. Yanzu zai nuna min ga fa wutan da kai kake ja. Yanzu in na duba haka, lokacin da batir naka empty ya fi jan wuta da yawa. Idan batir ɗin kuma ya kusan cika, za dai dinga jan milliamp kaɗan. Yanzu batir ɗina ni ba empty ba ne. Ya ce min ya ɗauki 5.01 volt, milliamp kuma ba 52 milliamp, 52 milliamp. Yanzu bai ɗauki amp 1 ba ma. Amma da waya na ɗin ba wannan fa, zai ja wajen amp 2 ma ya fara wannan. Yanzu gashi nan na fahimci cewa me da me nake, wani irin wuta nake ja. Shi ma mun riga mun yi. Sai yadda ake gane ƙarfin power bank. Sai menene?
PWM speed motor. Yanzu muka ce za mu yi wannan, na kawo motar ma gashi don nuna, amma babu lokaci. A wanda suke so shi ma su kalli abin ko na yi musu bayani sai a time na gaba. Muna so yanzu kana so ka yi wani abu da nan, ko kana so ka je, misali in keken yara ne kake so ka yi na yaro ƙarami, akwai irin abubuwa da yawa da ake, wani motar roba ƙarami yaro zai shiga idan na yana tafiya, ko keke, za ka samu motar ƙarami irin wannan ka sa masa wannan ka yi amfani, tun da 12 volt ne. To yanzu muna sa 12 volt zai fara wainuwa wu, amma zai dinga guduwa. Ya za ka yi ka rage speed ɗin yadda muke yi da totur? Akwai abin da za ka sa, shine pulse width modulation speed motor. Za mu sa ka dinga rage da potentiometer, ko kuma yaro in ya taba switch din zai dinga tafiya, in ya bari zai tsaya. Saboda wata ran za mu buƙaci ko fanka, kana so a lokacin zafin nan ka dan hada fanka. Za ku ga yanzu yadda nake amfani irin na jikin moto, wanda zan zo in sa na mota wanda yake hura propeller, yana da gudu sosai. Idan ka sa yanzu zai ja batir, kuma wutansa karfinsa din yana yayi over. Sai ka zo ka sa wannan abin da muke faɗa ka dinga rage da shi, regulator ne wanda zai dinga rage maka wannan. Akwai wanda nace zan musu bayani, yanzu ba lokaci, sati mai zuwa za mu fara da shi mu yi abubuwa. Na farko tech a thermoelectric cooler, lissafin cajin power bank mun yi, lissafin resistor LED gashi nan yadda za ka cire, a thermometer abin da ake auna temperature Celsius degree da ake faɗa kuna ji, yadda ake gane ƙarfin power bank shi ma mun nuna da mita. Sai wannan abu ɗaya da ya rage, sati mai zuwa za mu zo mu yi sa. Sannan kuma da menene ina so mu zo mu yi a aikace, shi ma yau ba lokaci. Gashi nan na kawo na wancan abin da ran nan muka hada, na kawo BMS nasa, gashi sabo, ba yi wannan ba. Zan zo in sa a gaban ku ku gani abin da yake kare board ɗin, ta yadda yanzu in na sa zan iya ɗauka an yi yawo da shi. Saboda ban sa ba yanzu in ka je ka ɗauka kai yawo da shi ka zo, ba mamaki batir ɗin zai mutu. Subhanakallahumma bihamdika.